Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DD.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na sharhin jaridunmu. Kuma kamar yadda muka shaida muku, idan muka dawo shirin namu zai je ga zagaye na biyu domin shigowa da bako domin mu tattauna ya mana sharhi game da wasu labaran da suka ja hankali a jaridun na yau. Kuma bakon namu a yau ba kowa ba ne illa wanda muka saba ganin sa a shirye-shiryenmu na Kaftan, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa kuma mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum. Barka da zuwa, Honorable.
Barka da Ibrahim.
To masha Allah, a yau a jaridun namu wato akwai labaru daban-daban. To za mu duba wasu da suka fi jan hankali. Bari mu fara da batun nan da ɗage haramci da Babban Bankin Najeriya CBN ya kan wasu kayayyaki da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Wadda a baya 2015 ita babban bankin ta haramta samar da su waɗannan dola ga su waɗannan 'yan kasuwa, amma a yanzu ta ɗage haramcin. Shin kana ganin wannan mataki zai kawo wani sauyi misali a harkoki da na shigo da kayayyaki ko kuwa sauƙin kayayyaki da magance tashin farashin kayayyaki?
Eto, kasan shi kasuwanci yadda yake, dole ka saya, dole ka sayar.
Dole ka sayar.
Inda kai ɗan kasuwa ne, idan ka saya, akwai kasuwan da za ka kawo ta. Wadda zai zo ya saya shi ma idan ɗan sari ne, akwai kasuwar da zai kai ta. In kuma wannan duk dai a cikin ƙasa ne. Kowace ƙasa tana da kayayyakin da take fitarwa, tana da kayayyakin da take shigo da shi, saboda kasuwancin ya daidaita. Idan kasuwanci ya daidaita shine darajar arzikin da kuɗin zai bayyana a fili, wadda kowa zai more shi. Wannan takunkumi da aka saka ma waɗannan kayayyaki guda 43 ne ko zuwa da takwas a lokacin tsohon babban banki Godwin Emefiele. Ya ɗauko tsare-tsare kala-kala, ina ganin tsare-tsaren nan sun kai guda bakwai. Kowanne sai ya yi a dungure, abin da Bature yake cewa somersault. Wato duka policies ɗin da ya kawo duka sun yi somersault. Har ya kai ga wannan matsayar cewa bari a dakatar da waɗannan ba da Kuɗin ƙasar waje ga waɗannan abubuwan da ake so, kayayyakin da ake siyowa daga ƙasar waje.
Dola. Shigowa da su.
So a shi ɗin ma ya zo shi ma ya yi somersaulting. So, ta ɓangaren kasuwanci da darajar naira ya ci gaba da taɓarɓarewa. Bayan wannan aka zo aka samu rufe boda da dai sauransu. In ban manta ba, lokacin da Buhari ya karɓi mulki, akwai maganganun da suke faɗa a wannan lokacin. Duk da kuɗaɗenmu da muke ajiyewa a ƙasar waje, wadda ake kira foreign reserve, bai taɓa yin ƙasa da dala biliyan 40 ba. Amma da gwamnatin Buhari ta zo ta dinga yi ma wannan kuɗin da ake ajiyewa saboda ya ƙara ma naira ƙarfi.
Ajiyewa.
Ka gane yayi? Mutane ba za su gane cewa foreign reserve daban yake da kuma forex reserve.
To me bambancin su?
Yawwa. Shi forex reserve ana ajiye shi ne kamar dala biliyan 30 Ƙasa da dala biliyan 30, ka gane yayi, in ka ƙara ya wuce sama da dala biliyan 30, kuɗinka zai yi daraja, zai yi ƙarfi, saboda kana da abin da kuɗin yake da dogaro a Wato kamar kadara ce, ka gane yayi, a ajiye.
Dogaro da shi, eh.
So ita kullum ƙara in wannan forex reserve ɗin yana ajiye, kullum ita naira ƙara daraja take.
Kamar tana ginuwa ne akan shi.
Tana ginuwa ne a kan shi, ka gane yayi. So su Emefiele suka zo da gwamnatin Buhari, suka zo suka yi badakalolinsu, suka wawashe kuɗin, suka ɓarnatar da kuɗin, suka yi almubazzaranci da kuɗin, har aka zo aka shiga wannan matsalar. Idan ka tuna cewa lokacin da Jonathan ya bar mulki, dala tana 149 zuwa 52 officially farashin Farashin gwamnati.
Farashin gwamnati.
A sauran kasuwanni irin na banki da na 'yan canji, yana kai har 160 zuwa 62. Bai taɓa gota wannan farashin ba har Buhari ya zo. To da Buhari ya zo, suka rinka irin maganganu na cewa 'yan Najeriya barayi ne, ana sace kuɗin gwamnati, ana wawashe kuɗin gwamnati, za su yi bincike, za su kama wane ne, za su hukunta wane ne, za su yi kaza, za su yi kaza. A haka a haka suka zo suna ta neman ina za su sa hannunsu a kuɗin da za su kashe.
Amma kuma ana ganin ai sun kakkama waɗanda ake zargi da sata ne a wancan lokaci.
Eto, amma an samu hukuncin? Shine abin tambaya. Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kawai an ɓata ma mutane suna. Waɗansu ma an kakkama su ne akan siyasa, waɗansu an kakkama su ne akan ko 'yan adawa ne, ko kuma akwai abin da ake kira passive enemies. Kawai kana tunanin wannan makiyinka ne ko wannan baya son ka kawai, ka gane. So suka zo suka yi abin da suka yi, suka dinga ƙara ita farashin. Sun ƙara shi zuwa 206, 205, suka ƙara shi zuwa 310, 340. Suka zo suka sake ƙarawa kuma daga 300 zuwa 441 zuwa da 45. Akan haka suka sauka mulki, ka gane? So ko da wannan gwamnatin ta zo, ita ma da ta leƙa sai ta ga abun yana da zurfi, ka gane yayi. Shi wadda aka ba ma da aka kori Emefiele, wadda aka ba ma riko mataimake shi, shi ma sai wani katobara. So katobaran shi ya zame ma Najeriya alheri. Katobarar da ya ce Najeriya tana da reserve na biliyan 37, don me yasa naira za ta ci gaba da faɗuwa ko za a samu hahawan farashi, inflation? So a take irin su ƙungiyoyi masu ko 'yan kasuwa da suke sa hannun jari, wadda ake kira foreign direct investment investors, sai suka ce a'a, wannan magana ba gaskiya ba ne. Abinda Najeriya take da shi a forex reserve ɗinta biliyan 3.7 ne, ba 37 ba, ka gane? To a nan ne sai aka ga dalle an yi ta'asa, an yi badakala, akwai matsala a ƙasa. So shi ma wadda aka ba ma riƙon aka yi awon gaba da shi.
Shine aka kawo wannan Cardoso ɗin.
Cardoso.
Yemi Cardoso, na sha gaya muku cewa mutum ne ƙwararre, mutum ne mai tsame kanshi daga harkokin siyasa da kuma irin yana da ra'ayi na irin nashi wadda ba duniya ce a gaban shi ba, ba tara arziki ba, ba komai ba, ka gane? Saboda ta background ɗin da ya fito, ta wannan ya ake cewa, ta family ɗin da ya fito. So ya ɗauki ɗan lokaci kaɗan ya duba duka wurin da matsalolin suke, ka gane ai? Wurin da matsalolin suke shine farashin da ita Central Bank take bayarwa, da take da shi, ba shi ne farashi a bankuna ba, ba shi ne farashi a cikin kasuwar canji ba.
Farashi ya bambanta.
Ya bambanta. Sai suka ce bari su haɗa farashin gaba ɗaya. Sai suka yi introducing wannan policy ɗin da ake kira floating policy. Ka gane ai? Floating policy, ba sai na ko da yake bari dan fassara shi dai.
A gurguje ba?
Wato Shi floating kamar ka ɗora jirgin ruwanka ne akan teku ko akan kogi, ka gane ai, ya rinka linkaya, ka gane ai? To akan haka suka ɗora naira a kasuwar Najeriya ta rinka linkaya. To linkayan nan shi ya kai ga har ta kai 1,000, har ta wuce 1,000. Ka gane ai? Sun buɗe I&E window a bankuna. I&E window ɗin nan shi wadda ake kira import and export. Kayan da ake fitarwa daga ƙasa da kuma wadda ake shigowa daga ƙasa.
wanda ake shiga da shi
Amma kayan da ake fitarwa, sai gwamnati ta ce ita za ta yi retaining 20% or 25% na wannan kayayyakin da ake shigowa. Amma kayan da za ka siyo wannan, suka buɗe wannan window, suka ba ma Central Bank, a bankuna a kan naira 665. To a kan 665 ɗin nan, kafin wata ya ƙare, abin sai ya ƙara hawa, sai ya koma 700 a bankunan, wadda ake kira interbank price. Ka gane ai? So shi wannan I&E window ɗin, su exporters, importers ɗin, masu shigo da kayayyakin, akwai waɗannan kamfanonuwan mai da gas, oil and gas, a wurin a bankuna suke saya, ka gane yayi, kuma da umarnin ita gwamnatin a wannan shugabancin ko izinin Central Bank. Sai muka ji abin mamaki, sai muka ji su 'yan kasuwan mai da gas suna cewa wai dala ta yi tsada, ta kai har 1,000 a kasuwar bayan fage, ka gane ai? Wadda
ta yadda ba sa iya samu ko tana musu wahala.
To abin tambaya shine, wani kamfanin mai ne ya taba zuwa wurin bureau de change ya sayi dalar da zai
Da za ta iya shigo mai da kaya
da man jirgin ruwa? Ka gane ai? Kaga kana buƙatar sama da dala miliyan 1. To ka gaya mini wani bureau de change ne, wani ɗan canji ne yake samun fiye da dala miliyan 1 har yake sayar ma da 'yan mai? Kaga sun mana sharri, sun mana kage, sun kawo mana, sun ɓata ma kasuwar mu suna don biyan bukatan kansu, ka gane ai? Idan ka sake komawa kuma ta wannan su 'yan mai, Kuɗin da ake suke saya a wurin bankuna, badakalarsu da suke yi, abin da ake kira round tripping, ka gane yayi, su karɓa su sayar, su sake karɓa su sayar, su rinka biyan bukatan kansu, ka gane yayi, su sayo man a bashi, ka gane yayi, in sun kawo sa'an nan
Ma'ana kamar za su karɓa a misali farashi a ita babban bankin Najeriya, su zo su saida shi misali ko kasuwar bayan fage.
To ka gane yayi. To wannan shine abun takaici. Mutane ne wadda ba su da kishin ƙasa, mutane ne wadda azzalumai ne, mutane ne wadda suke zaluntar Najeriya, suke yi ma tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, suke kassara harkokin sufuri da kuma harkokin yau da gobe. Wani lokaci zaka ga an tashi ba mai, su ce dala ya yi tsada. In dala ba ta yi tsada ba, su ce ba su da direbobin tankoki ne, kaza kaza. Ƙungiyar IPMAN ta fito ta rinka yin waɗansu maganganu da ba akan bisa ka'ida ba, kawai dai harka ta zalunci kamar yadda muka sani. To wannan shine wannan ɗin ma'ana yanzu kaga an ɗage wannan
Wannan haramci.
Kusan 43 ne.
Uku.
So yanzu abin da muke gani ko abin da mu muke jira mu gani daga wurin gwamnati, su kuma 'yan bureau de change nawa ne su kuma za a rinka basu Daga babban banki, su ma su yi wannan ɗin abin da ake kira local market.
daga babban banki?
Ka gane ai, local market in the sense that masu tafiye-tafiye, za ka je ƙasar waje, za ka sayi kuɗin ƙasar waje, za ka tafi da kuɗin ƙasar waje. Sa'annan idan ka dawo da kuɗin ƙasar waje, za ka canzar ka karɓi naira, ka gane ai. Akwai traders, 'yan kasuwa waɗanda suke siyo shaddodi, yadudduka, takalma, agoguna, sarƙoƙi, gwalagwalai da dai sauransu, ka gane ai. So su ma a wurin 'yan bureau de change suke saya a wurin, tunda ba da yawa suke buƙata ba, wani dala 20,000, dala 10,000, 50,000. Wanda ya sayi dala 100,000 ya ma yi ƙoƙari.
Ya
Ka gane ai, ya ƙure wannan. So idan aka fara ba ma su 'yan canji daga Central Bank akan farashi, ka gane ai, so darajar naira za ta farfado, sa'annan kuma kasuwar za ta zama stable. Wannan hauhawan farashin zai daina, ya ake cewa inflation zai ragu.
Hauhawar farashin kaya.
Sa'annan kuma kasuwanci irin na gida wadda ake kira household, ka gane ai, da akwai kasuwanni da suke a cikin gidaje wadda mata da yara da wannan suke yi.
masu ƙananan sana'o'i.
Sa'annan kuma akwai small scale, wannan ƙananan ma'aikatu.
Ƙanana da matsakaita.
Sa'annan kuma akwai su manyan 'yan kasuwa. To duka zai yi balancing. Za ka san cewa farashin misali alkama da masara in akan naira 10,000 ne, ka gane ai, to ya tsaya a naira 10,000 nan, ka gane ai, na tsawon lokaci kafin ko damana ta dawo ko, ka gane ai. Idan takalmi ne, agogo ne, shadda ne, ka san farashin shi zai daɗe bai canza ba, ba kamar yanzu da yau ka je farashi daban, Gobe ya canza.
gobe ya canza.
Gobe in ka je gidajen mai, Za ka ga waɗansu gidajen mai suna sayarwa 617, wasu suna sayarwa da 20, wasu suna sayarwa da 30, wasu suna sayarwa da 40 ne zuwa 50. Akwai ma jihohin da suke nesa wadda suke sayarwa akan 700. To kaga wannan ya zama abin da ake kira zalunci da yi ma tattalin arziki zagon ƙasa.
To na so mu duba ga duk daga lokaci, amma na so mu duba batu ɓangaren na siyasa kaɗan a game da wannan dai batu na takaddama. An jiyo shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya Umar ya ba da ya buƙaci ita kotun koli da ta yi watsi da duk buƙatun da shi Atiku ya ce ko shaidun da ya ce ya samu daga wata jami'a ta Chicago, saboda ya ce ba su da ainihin alaƙa ma da abun da ake wato akai. Ya ka kalli wannan batu?
To, kaga ba za ka yi laifi ka fake akan doka, ka gane ai, a yi raunin doka ka kafe a kan shi ba. Wannan takardu sun fito kuma duk 'yan Najeriya sun gansu, ƙasashen duniya sun gansu, ka gane ai. A kotun Amerika ya ce kar a bayar, suka bayar, ka gane ai, saboda ba su da hurumin da za su hana, suka bayar. A nan Najeriya kuma yanzu yana cewa gwamnati ta yi, kotun koli ta yi watsi da shi. Kaga a matsayinka na shugaba, idan har ba abin da kake ɓoyewa, ka gane ai, za ka bari a yi. Takardu na yake nema, ku ba shi, ka gane ai. Ya kai kotu, kotu ki duba, ni ga makarantar da naje, ga shekarar da naje, ga takardar da aka bani, kuma ga shaidan takardar da aka bani, ka gane ai. To me abin cewa kuma a yi watsi da shi, ai kuma a fake akan doka cewa ita kotun koli ba kotu ce mai karɓan shaida ba, bayan akwai shari'un baya da ita kotun kolin ta karɓi shaidu, kana cewa a yi watsi da shaidar?
Ba ka ganin watakila ko ya samu kwarin gwiwa ne, misali daga rahoton nan da aka ce BBC wato sun yi na cewa sun gano babu batun jabu a cikin takardun da ya miƙa hukumar zaɓe?
Ya ai kasan kowa da irin fahimtar wannan yadda yake gane labarai ko yadda yake fahimtar labarai, ka gane ai. Ni a fahimta na, abinda BBC suka faɗa cewa suke maganan takardar shi ta diploma ne suke cewa.
Ba ta digiri din ba.
Ba ta digiri din ba, ka gane ai. Ta diploma ne suke magana a kanta, ka gane ai. Idan ta digiri, in ta diploma din ta gaskiya ce, ka gane ai, shi abin da Atiku ya nema, takardar shi ta digiri wadda ya cika fom ɗin shiga takara na hukumar zaɓe da rantsuwa akan wannan cewa takardun da ya bayar na gaskiya ne. To shi ne abin da shi Atiku yake cewa wannan takardar da ya saka ɗin ta digiri a accounting, ka gane yayi, wadda ya ba ma hukumar zaɓe, wannan takardar ita ce ake ganin tana da matsala, ita ce kuma aka ga ya yi rantsuwa a kanta. Kuma duk abin da ka yi rantsuwa a kan ƙarya, a dokance ka aikata laifin da ake kira perjury, ka gane yayi. Shi kuma perjury is punishable, ka gane yayi. Akwai shekara 21 a gidan Kaso.
kaso.
Sa'annan akwai hukunci na dole ka sauka daga kan kujerarka saboda ka yi ma mutanen da suka zaɓe ka Ƙarya da wannan da yaudara. Ka gane yayi abin da Atiku yake nema kenan, ba abin da BBC suka faɗa daban da abin da Atiku yake nema daban. Wannan shine bambancin wannan ɗin. So ba wani abun ƙara ƙwarin gwiwa a cikin shi.
To kamar a wannan rahoto kenan yana nuna cewa bai da babu abin da zai iya misali hanawa a shari'ar da misali ake ganin kotun kolin za ta iya yi kan wannan batu.
Akwai duk abin da kai rantsuwa da shi akan ƙarya, akan forgery, ka gane yayi, shine hukunci zai hau kanka, ka gane yayi. So su duk abin da mutane ba su gane ba cewa wannan takardar da ya saka da rantsuwar da ya yi, takardar ba takarda ce ta gaskiya ba, sa'an nan kuma yi rantsuwa a kanta. So wannan kotu ta koli za ta duba, ka gane yayi, na farko ta ce ta yi watsi da shi, ka gane yayi, na biyu ta ce bai da sahihanci, ka gane yayi, ko bai shafi dokar Najeriya ba, ko bai yi wannan ba. Ya danganta idan suna so su taimaka ma wadda suke so su taimaka ma, ka gane yayi. Sa'annan kuma idan sun so gaskiya su yi gaskiya, ka gane yayi, to sai su yanka hukunci akan wannan tsari, ka gane yayi. So wannan tsarin ba wani tsari ne bai wahala ba, saboda an cire mutane da yawa akan mukamansu, ka gane yayi.
Saboda irin wannan.
Saboda irin wannan din. Akwai sanatoci da aka ciccire saboda takarda, akwai gwamnan da aka cire saboda waɗannan takardan, akwai waɗanda suka ci zaɓe ana gobe za a rantsar da su, saboda wannan takarda aka ƙwace zaɓen a hannunsu. Akwai kakakin majalisa Gali Umar, a wannan Salisu Buhari, shi ma akan wannan aka tsige shi, a ya sauka da kanshi, sa'annan kuma kotu ta hukunta shi, ka gane ai. Akwai wannan, ya suke ce mishi, shi ma former Senate President wadda ake kira Enwerem, shi ma a sunan shi akwai Evans Enwerem, ka gane ai. So ina gani Evans in kamar babu shi a cikin wannan, ko ya an taba kai shi prison, ya taba aikata laifi aka kai shi prison. So ake cewa shi shugaban majalisar dattawa, Senate President Enwerem, a kansa shi ma aka cire shi a Senate President, ka gane ai. So abubuwa da yawa sun faru mun gani, ka gane ai. So wannan shine a taƙaice. Yanzu za a jira kotu mu ga wani irin hukunci ne za su zo da shi.
To masu kallon mu, a shirin a sharhin jaridun mu ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa, kuma kamar mun shiga ma lokacin ku yanzu, lokaci ne da za ku shigo ku ba da naku gudumawa ta wannan shiri kamar yadda aka saba. Yanzu kan sai mu ce ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kam kamar yadda muka yi muku alƙawari, lokacin ku ne da za ku shigo ba da naku guduma, kuma ga lambar nan gaban akwatin talabijin ɗinku domin shigowa ku ba da naku ra'ayi game da abun da muka tattauna a kai. Kuma ina gama ga kiranmu na farko. Assalamu alaikum. Barka da war haka.
Malam Abubakar, ya an tashi lafiya aiki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tare.
To Dan Maliki, barka da shigowa.
Yawa, ina gaida babban bako. Kasancewan babban bako dai ba bako bane a wannan tasha.
Gaskiya ne.
Abu na abu da nake so na yi so ka ce a gaskiya wannan bako yana tono abubuwa wanda cikin kowa ya sanyi. Yanzu wannan labari da muka ji na cewa shugaban kasa Jonathan Goodluck ya bar akalla kusan miliyan 40 a foreign reserve. Sannan kuma shugaban kasa mai adalci, mutumin kirki, mumini, Baba Buhari ya bar tiriliyan 3.7. To wannan wane ne ya ɗauki kuɗin? Buhari ne ya ɗauka ko Jonathan ɗin ne ya zaga ya je ya iba? Wane ne ya ɗebi wannan kuɗi saboda Allah?
Dan Maliki Firo, wannan tambayar taka.
Eh, wannan muminin shugaban kasan ne ya ɗiba ko kuma wancan azzalumi wanda 'yan Najeriya suka ce shi bai iya ba shi ne ya ɗauka? Kuma cikin sharhin da ya yi ya ce ana canza dala a zamanin Jonathan Goodluck a naira 149 zuwa 150 da wani abu. Sai gashi a gwamnatin Buhari kamun ya sauka ana canza ta naira kusan ɗari, na jin lissafin na wajen 400 ne da wani abu ko 300 da wani abu. Don Allah, wannan wani irin ci gaba ne muka samu a wannan gwamnati? Kuma gashi shi wanda ya gaje shi ya zo ya leka ya ga cikin abun yadda yake. Kasa dai yanzu kasan nan gabar ta yi ko yamma ko kudu ko arewa babu wanda ya sani. Ta ina ne kasan nan ta yi? Kasa ta ya muse. Wannan shugaban kasa Muhammadu Buhari, mu dai 'yan Najeriya abinda za mu faɗa, abinda ya mana Ubangiji Allah ya masa.
Amin.
Ku tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga Bauchin tarayyar Najeriya.
Dan Maliki Firo, muna godiya da wannan ra'ayi naka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajja Bakar, ina kwana, ina gaji?
Alhamdulillah, lafiya kalau, mun gode Allah.
To ina ya babban bako maraba da zuwa. Suna na Haruna Ali ne daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa, kuma me ra'ayinka?
Masa wato abin da mai sharhi ya faɗa wallahi gaskiya ne. Wato zalunci ne kawai yayi yawa a ƙasar nan. Babu tsoron Allah, babu tausayawa, sai a ƙirƙiro abubuwa wanda za su amfani iya wanda suka ƙirƙiro su ɗin. Amma kuma sai a ce an yi shi ne domin ya amfani jama'ar ƙasa, wanda kuma kowa ya san ba haka ba. To babban abin da gaske shi ne wani ina manyan 'yan bokon mu na ƙasar nan, ina manyan 'yan gwagwarmayar mu, kuma suna amfana da wa'annan abubuwan da ake yi ne yasa ba sa magana ko kuwa? Mun san da cewa talaka a ƙasar nan an jahiltar da shi, an talautar da shi, an wofantar da shi, ba abin da zai iya wa kansa bari har kalubalanci masu zaluntarsa. To amma su ɗin irin wani mutane da safa su ba su da haƙƙi ne a kan mutane, ba su da haƙƙi a kansu ne wanda in su sun kasa magana su ba za su zama muryoyinsu ba? Ina malamanmu na addini suka shiga? Wani har da Allah irin abubuwan da ake yi ya kamata a ce akwai bincike a kansa. Yan majalisun mu da muke tunanin da suna wakiltar mu, su ma su shiga cikin wannan tsarin, duk kashe mu raban nan da su ake yi. To kaga idan ba irin waɗannan mutane, irin malaman bane da kuma sauran yan gwagwarmaya suke magana a cikin wani al'amari ba, ba mu da ranar da za mu samu a gyara a ƙasar nan. Kuma wannan gyaran da ake ƙoƙari a yi, ana kira a yi, ana kira a yi din, idan ba a yi shi ba, ran da ya kawo kansa gyaran, to har da Allah abin da zai yi masu wani ta'addanci to ba. Ni har da Allah ina ƙara kira kamar da shi ne ya faɗa gaskiya, a gyara wannan al'amura na ƙasar nan. Shugabanni daina yin waƙa suka fi da harkar da dukiyar jama'a, su daina yin ta'annaci da bushasha da dukiyar mutane, su kwatanta adalci kuma ya shiga adalci a tashi lafiya.
To muna godiya Malam Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi da wannan gudunmawa ta. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar honorable a daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa, SMB.
Honorable, barka da ƙoƙari, muna godiya da wannan dama da Kaftan TV take ba mu kuma jawo mana masana domin su sharhi da aliki akan al'amuran da suka shafi ƙasa, su lokuta ma da ƙasashen ƙetare. Muna godiya ƙwarai da gaske. To, ka ɗauko ahalin abun musamman a wannan sharhi na kan maganar ɗage wannan takunkumi na bawa wasu kayayyaki a kuɗi daga babban banki na dala domin su shigo. To ya gama komai, ba abin da za mu faɗa kai domin ahalin abun ne, illa iyaka kawai a tabbatar shi kuma babban banki din ya cika ka'idodi ba tare da iko ba, sannan su kuma 'yan kasuwa su kula da mai da hankali su zama da jakadu.
Nagari akan al'amuran ƙasa, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan a wannan gabar kuma wajibi ne gwamnati ta ɗauki tsarin nan na sanya idanu na hukuntarwa da kuma yabawa a duk wanda aka samu ya yi abin da yake na yabo, a yaba miki, wanda kuma ya taka doka, ya yi abin da ba shi bane don zubar da martabar ƙasa, to a hukunta shi. Sai gaba ta biyu da ba ku magana ba, da ta karanto headline kan maganar wato cece kuce da biyo baya dangane da wato shugaban hukumar EFCC. To, masu cece kuce ƙwararru da suke magana suna kafa hujja ne da sashi na 2(3) cikin baka da ya ba da ƙa'idodi na yadda za a sami shugaba na wannan hukuma. A wato daga matakin da ya zama cewar lallai ne ya zama ƙwararre akan harkar tsaro ko kuma wanda ya taɓa aiki a wata ma'aikata ta tsaro, har suka kira shi da enforcement. Kaga in ka faɗi wannan, lauyoyi ba na jin suna ciki, duk da cewar ita kuma gwamnatin tarayya ta kafa hujja ne ita ma da sashi na 2(3) cikin baka ɗin da ya ba shugaban ƙasa damar cewar shi ne ke da ikon kafa shugaba na wannan hukuma. To dama shi yasa muke da turaku guda uku na demokradiyya: ɓangaren zartarwa, ɓangaren 'yan doka da kuma ɓangaren 'yan shari'a. Yanzu abin jira a gani shine domin kauce wannan cece kuce, sai a garzaya kotu ta yi fasara akan shin yana da ɗaya daga cikin 'yan law enforcement agency, domin a shekarun da ya aiki a EFCC ba su kai shekarun da ya cika 15 da ya kamata a bawa mutum a wannan mukamin ba. Sannan idan ana maganar ya yi shekara 22 yana lauya, to lauya ya zama mai asasa doka ne ko kuma mai yin doka ne ko kuma mai kare doka ne? Doka ga dukanmu nan da 'yan ƙasa ana buƙatar fasarar kotu. Ina fatan mahukuntan za su kalli wannan da ya dace domin kauce cece kuce don ci gaban Najeriya. Na gode, Allah ya da babban bako gida lafiya. Ya bi daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To muna godiya SMB. Dama mun so taɓa maganar saboda lokaci, amma za mu ji daga bakin honorable daga ainihin baya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ta katse.
Eh, wayar ta ainihin katse. Kaji SMB ya taɓo batun shi Olukayode.
Yawa, kaga kuma wannan din yana da mahimmanci sosai. Kaga dokar cewa ta ce sai ka yi aiki a hukumar tsaro na tsawon shekara 15, ka gane, kafin a baka wannan mukami. Sa'an nan kuma sai ka zama, da aka yi dokar cewa aka ce sai ka zama kwamishina na 'yan sanda, sai aka zo aka rage, ka gane yayi, sai aka ce a'a, a bashi akan assistant commissioner na 'yan sanda, mataimakin kwamishina na 'yan sanda. To Nuhu Ribadu assistant commissioner ne, ka gane yayi. Ya suke ce mishi, sauran kamar Farida Waziri.
Farida Waziri.
Eh, kaga ita ma tsohuwar, ina gani ta yi ritaya a police, ina gani a matsayin ko AIG ne. Kaga ta cancanta duk da ta yi ritaya.
Sai Magu.
Sai Magu. To EFCC ta samu matsala daga Magu ne, ka gane yayi, saboda Magu bai cancanta ba. Ana zargin Magu da cin hanci da rashawa, amma a wannan lokacin da aka ba da sunan shi, hukumar farin kaya ta ce kar a kai sunan shi majalisa saboda bai cancanta ba, tana tuhuman shi, bai ansa mata tambayoyinta ba, ka gane yayi. Osinbajo, mataimakin shugaban kasa, ya kai sunan majalisa, majalisa suka tambayi Magu, duk abin da yake faɗa ƙarya ne. Ya yi recover biliyan nawa, ya recover, sun gano kuɗi a soakaway, sun gano kuɗi a ceiling, har sun gano kuɗin da ma aka jefar a airport saboda tsoro, ka gane? So wannan badakalar sai suka da majalisa ta ƙi, sai Osinbajo ya ce za su bai a matsayin acting, mai riko.
Mai riko.
Ka gane yayi, har tsawon shekarun da za su bar gwamnati. To Allah da yake da ikon shi, sai aka kama Magu da laifuffukan da hukumar farin kaya ta zarge shi, ka gane yayi.
Shi wannan da Olukoya nan, shi kuma shi ne chief of staff ɗin Magu.
Olukoyede. A lokacin da yake shi shugabancin hukumar.
Kwarai kwa, shi chief of staff ɗin shi ne, ka gane ai. So kaga chief of staff ba ma'aikaci ba ne, is an appointee.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai. So ɗan shekarun da ya daga 2016 ne zuwa 18, ka gane ai. Sa'an nan kuma ya zo, dama yana yi ma ita EFCC consultancy. Da aka zo kuma, abun kunya, abun mamaki, General Muhammadu Buhari da zai ba da shugabancin EFCC, sai ya ɗauko Abdulrashid Bawa. Abdulrashid Bawa, ka gane yayi, ba ɗan sanda ba ne, ka gane yayi, ba jami'in tsaro ba ne, ma'aikaci ne a cikin EFCC ɗin, ka gane yayi. So level ɗin shi da grade ɗin shi na aiki is equivalent to superintendent of police.
Bai ma kai ma matakin da
Bai ma kai CSP ba, balanta ne assistant commissioner, ka gane yayi, don bai ma kai director ba. So he is an a matsayin superintendent yake, SP, ka gane yayi. Idan za a kwatanta, ka gane yayi, level din shi da grade din shi, kamar yadda na faɗa a matsayin. To wannan shine badakalar da gwamnatin Buhari ta zo da shi.
Ma'ana wataƙila shi ya share wa shi misali Tinubu ma hanyar cewa
Yawwa, ka gane yayi, tunda Buhari ya yi abin da ya saba ma doka, ka gane yayi, shi ma za su iya su kawo su ma su saba ma dokan, ka gane yayi. Shi yasa ba a so kai ka fara, ka gane yayi, saboda kowa sawunka zai bi. Ka gane? So shi Olukoye na farko pastor ne na Redeem Church, wadda matar Tinubu, matar shugaban ƙasa, can take zuwa tana wannan. Osinbajo wannan cocin yake zuwa, shi ma pastor ne, ka gane yayi. Ba na so na shiga harkar addini da yawa, ka gane yayi, amma duk abun is connected, ka gane yayi. Bayan shi Osinbajon, dalilin shi ne ya zama chief of staff na Magu, ka gane yayi. Sa'an nan ya zo ya zama sakatare na bayan an cire shi, bayan an cire su, ya zo ya zama sakatare na shi Osinbajo, ka gane yayi. So kaga
Ma'ana yanzu kuma kamar ya zama misali shugaban EFCC sanadiyan ita uwar gidan shugaban ƙasa.
To biri ya yi kama da mutum, kamar yadda 'yan jaridun suke faɗa, ka gane, idan ba ni na faɗa ba, 'yan jaridu ne suka faɗa, ka gane yayi. Shi ma alfarma ce, ka gane yayi, saboda an fito daga wuri ɗaya. So wannan shine issue din. Yanzu duk wannan cece kucen da ake yi shine mutumin nan lauya ne, ya yi lauya shekara 20, ka gane yayi. Sa'annan kuma bai taɓa yin aikin gwamnati ba a dokance, ka gane yayi. Duk mukami ne na naɗi. To duk mukami na naɗi, kaga ba ma'aikaci ba ne.
Baya cikin tsarin da za a sa shi.
Yawa, ana iya korarka, ana cire ka, in principal ɗinka ya bari, kai ma ka bari.
To bari mu ɗan ƙara ɗaga wayoyin, mun shiga lokacin su. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ba ma jin ka. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajiya, barka da shigowa.
Suna barka dai, suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka da baraka.
Barka da shigowa.
Na farko dai abin da za mu dinga faɗa akan wannan al'amari na Najeriya, sai mu ce al'ummar Najeriya, dan Allah dan Annabi, talakawa su fito su tsaya haikan, su koma ga Allah su yi addu'o'i.
Kuma kiran da nake yi wa malamai hallau shine su suka kawo wannan gwamnatin, tsadar rayuwa ta zo ta shafi talaka, kuma an ji magana. Da haka ya kamata malamai su fito su gaya wa talakawa su tsaya tsayin daka, su ji tsoron Allah, su kuma su fito tsakaninsu da Allah, su tsaya da addu'o'i, a tsaya da alƙunut. Wannan masifu da suka zo suka dabaibaye mu, Allah ya kawo mana sauƙi. In ban da haka ba abin da Najeriya take nema. Arziki Allah ya bamu, komai Allah ya bamu, amma kuma ba basira. Muna da makafin asalin shugabanni waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa kuma jin tsoron talakawansu, ba sa jin kunyar talakawansu. In ban da haka, a ce yau mai ya yi tsada, a cikin tsadar da mai ya yi an hana mana jin daɗi, an hana mana komai komai. Ka shiga kasuwa yanzu ninkin ba ninki akan wannan mulkin. To wani irin makafin mulki muke kai, wanda kuma malamai su suka kawo gwamnatin nan da komai da komai su suka ce a je a yi musulun musulun, amma yau sun ja bakin su sun yi shiru, ba sa faɗa wa talakawa gaskiya. Talaka ma shi ma kuma da nasa, duk abin da aka zo aka zayyana masa shi yana ga kamar gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To muna godiya a Laure Ahmad daga jihar Adamawa. Salamu alaikum, kiran mu na ƙarshe a gurguje.
Alaikum salam.
A gurguje cikin minti 1.
Eh, yawa mama Ikilima ne.
To barka da shigowa.
Don Allah a taimaka a cewa gwamna abun da yake mana, gwamnan Adamawa.
Me za a ce mishi?
Muna jinki.
Sabida mutane suna wahala, ba itace ba gawayi, shi shugaban kasa ya kuntata mana, shi kuma ya zo shi ma yana kuntata mana, kuma talaka ne suka zaɓe sa. Wani irin abu ne wannan?
Gaskiya ne.
To muna hello. To kamar ita ne dama kiranmu na ƙarshe. To kaji ita tana batun ina ga wahalar rayuwa take.
Wato kaga kuɗin gas ya tashi. Ka gane yayi wanda ake dafa abinci da shi daga naira 8,000 yanzu kusan naira 11,500, a waɗansu wuraren 12,000.
12.
Ka gane yayi. Sa'an nan itacen ma tsada gare shi.
Sosai.
Gawayi ma tsada gare shi.
Gawayi ma haka.
Kananzir bai zai sayu ba. Ka gane yayi. Wannan kiran da ta yi, wannan kira ne na ƙasa gaba ɗaya, ba Adamawa kaɗai ba.
Ba Adamawa kaɗai ba.
Na ƙasa ne gaba ɗaya. Wannan wanda ya kirawo daga Bauchi.
Malam Haruna Aliyu Ningi.
A'a, kafin Ningin.
Dan Malikin Firo.
Dan Malikin Sharu. Ina so in ƙara bayyana mishi cewa
Cikin minti 1, lokacin mu ya ƙare.
Shi General Muhammadu Buhari da suka karɓi mulki a wurin Jonathan, suka ce ba abin da suka samu, ba abin da suka gada a cikin wannan ɗin asusun Najeriya. To a cikin asusun Najeriya nan akwai a foreign reserve akwai 40, $48 billion, akwai excess crude account 24 billion. Ka gane ai, in ka hada 48 da 24, kaga ka samu wannan. So gwamnatin Buhari ita ta yaudare mu. Ka gane ai, wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk badakalar da yanzu wannan gwamnatin take yi, ka gane ai, sawun Buhari take bi.
To
Duk abin da Buhari ya yi shi za su yi.
To muna godiya.
In fact, abin da Buhari ya yi ma ninkawa masu suke yi.
To muna godiya a Honorable Habib Muhammad Gajo. Saboda lokaci zai ishe mu ba, dole mu yanke shirin. Masu kallon mu a duka duka yanzu kan, a madadin shi bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa kuma mai shirka na mai da kullum, wadda ya yi mana sharhi a shirin namu na yau, a madadin ku masu kallon da kuka kira mu da sauran da suka taimaka wajen shirin ya zo muku yadda kuka kalle shi, a sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu tara a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masalam.